A ɗauki kuɗin local government naira biliyan 11 a saka a local government ɗaya, sannan kuma a kan gada ƙwaya ɗaya. Wannan ba adalci ba ne ba, kuma wannan ba daidai ne, kuma musamman a lokacin da wannan local government namu na ƙauyuka ba su da ilimi, ba su da makarantu, ba su da asibitittuka, ba su da ruwan sha, ba su da kayan more rayuwa basic na can ƙasa ƙasa.
Masu bibiyar mu yanzu haka muna tare da Barista Abba Hikima Fagge, lauya a jihar Kano da ke a arewacin Najeriya. A barista, kamar ka wallafa a shafinka na Facebook kamar cewa kana da korafi akan gadar nan ta Dan Agundi da Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya kaddamar. Kamar me yasa kake da irin wannan fahimta?
To, da farko a jiya ne takarda ta fito daga ofishin babban akanta na wato jihar Kano, wanda a ciki ke nuna cewa akwai kusan naira biliyan 16 ba kaɗan wanda aka ware su za a yi wannan gada a ƙofar Dan Agundi. To haka na farko, ƙofar Dan Agundi hanya ta ce kullum ta Allah ta dawo wannan layi. Wannan hanya na san cewa ana samun gusulu, amma ba gusulu ne na tashin hankali ba, domin ko da yaushe za ka samu cewa akwai wato masu ba da hannu. Abin da muka yi ta saka gwamnatin baya kafin yanzu shine a ringa duba priorities, ma'ana abubuwan da suka fi amfani, sai me sai me sai me zama a haka gwamnati ke tafiya. To yanzu kaga a jihar Kano misali, musamman ƙauyukan mu, idan ka duba za ka samu cewa duk inda ka je kusan local government 30 da wani abu ce a wato a jihar Kano wanda dukansu a ƙauyuka suke. Duk ƙauyen da ka je sai ka samu cewa suna da matsala ta wuta, matsalar ruwa, matsalar magani, matsalar makarantu da duk wani abu na more rayuwa. Idan ka je ƙauyukan mu za ka samu cewa babu. Jihohi irin su Lagos da Rivers wanda su suke guga da jihar Kano za ka samu ba haka za ka samu ba. Saboda haka a daidai wani lokaci da ake buƙatar wato a raya ƙauyukanmu ko don hana cuccuɗuwar 'yan ƙauye zuwa cikin birni da kuma su ma a yi musu adalcin da ake buƙata, tunda gwamnati ba iya ta 'yan birni ba ce ba. Wannan shi sa muka ga cewa an ɗauki naira kusan biliyan 11 a cikin biliyan 16 nan daga cikin local government ɗin sauran, wato daga asusun sauran local government, wanda kaso mai tsoka daga cikin wa'annan ƙauyuka ne za a saka a cikin gada ƙwaya ɗaya a cikin birnin jihar Kano.
To amma barista, ita wannan takarda ma kun tabbatar da sahihancin ta, tunda kamar a shafukan sada zumunta ne ake yadawa?
Na tabbatar da sahihancin wannan takarda. Farko dai ba su yi musu ba su da kansu, kuma na taɓa alli da wa'anda ya kamata, an tabbatar wannan takarda daga wato gwamnatin jihar Kano take. Sannan kuma ai koyo da safe ma an yi ƙoƙarin yin wani abu na ƙaddamar da wannan ayyuka da sauransu. So saboda haka takarda ce sahihiya, maganan gaskiya. Kuma kamar yadda muka faɗa, equity ake buƙata a cikin gwamnati. Equity shine idan an yi wa nan, can ma a yi musu. Jihar Kano ba iya birni ba ce ba.
Matsayin Kano a Najeriya, a arewacin Najeriya, ya kamata a ce tana da irin waɗannan wato gada. Baka ganin kamar za a zarge ka da baka son cewa jihar Kano ta samu ci gaba ne haka, ko kuma gwamnatin ta samu ci ta yi aiki na gari?
To ina tabbatar maka ko gwamnatin jihar Kano ba ta fi son ci gaban mutane ba, domin mu mun fi tare da mutanen, muna kuma kallon me ke faruwa a ƙasa. Ba ci aka yi fa kada a yi gada ba, ci aka yi na farko dai a gama abubuwan da suka fi gada amfani a jihar Kano. Naira biliyan 16 kuɗi ne masu yawan gaske, na ɗaya kenan. Na biyu, maganar da muke cewa kada a ɗauki kuɗin local government naira biliyan 11 a saka a local government ɗaya, sannan kuma a kan gada ƙwaya ɗaya. Wannan ba adalci ba ne ba, kuma wannan ba daidai ne, kuma musamman a lokacin da wannan local government namu na ƙauyuka ba su da ilimi, ba su da makarantu, ba su da asibitittuka, ba su da ruwan sha, ba su da kayan more rayuwa basic na can ƙasa ƙasa. Babu jimawa ɗaya daga cikin manyan kafafen yaɗa labarai a jihar Kano garin bankaɗo aikace-aikace, za ga an nuno makaranta babu silin, kaga an nuno asibiti babu kaza a ƙauyukan nan namu. Wannan abubuwan su ne idan ka warewa makarantu da suke wannan guri naira miliyan 100, makaranta nawa za a gyara? A ce makarantu ka ware miliyan 100 ka gyara ta, za a samu ingantaccen ilimi za Kano gaba ɗaya. Naira biliyan 16 kuɗi ne mai yawan gaske. Idan ka warewa wannan abun ruwan sha, za a samu mafita. Idan ka ware biliyan 15 a titina na manya-manyan wato local government, musamman na kusa da cikin garin ma, cikin garin kake suka fi kaddarawa, za a yi abubuwa masu kyau.
Barista, kana maganar cewa irin wannan aiki da kuɗin da aka zuba da ma inda za a yi aikin salo ne irin na gwamnatocin da suka gabata wanda ita wannan gwamnati ta soki tsarin shugabancin su. Amma kuma wasu suna cewa idan aka yi haƙuri waɗannan ayyuka za su je har a ƙauyukan da kake magana, gwamnatin ta NNPP za ta iya zuwa can ta yi musu waɗannan ayyuka su ma da suke buƙata.
To ai tun kafin wannan takarda ta fito muka ji yan adawa wannan gwamnati suna cewa za a fito da gwamnati wato aikace-aikace masu yawa domin a fitar da percentage.
Domin ana zarge-zargen gwamnati da cewa idan sun ba da aika aika irin wannan, akwai abin da ake fitarwa na percentage, kuma aikin ya fi, wato sun fi yin irin wannan abun na wannan magudin wani lokaci da aka ba da aiki mai yawa, mai kuɗi da yawa, domin lokaci guda za a zare wannan abin da ake ba zare ba. Cewa muka yi abin da ya faru ba kenan, amma abin da ake zargi kenan tun kafin yanzu. To ana cikin wannan zarge-zargen, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, kawai sai ga takarda ta fito a wannan a kafafen yada zumunta, wanda wannan shi yake nuna cewa ko akwai ƙanshin gaskiya kenan akwai abin a cikin abin da yan adawa wannan gwamnati suke ta yaɗa na wanda farko propaganda ne, amma yanzu kaman gashi ne mai zama gaskiya. Abin da muke cewa shine lallai wannan kuɗi kuɗi ne masu yawa, kuma za a iya inganta rayuwar miliyoyin jama'a akan abin da ya fi titi amfani a jihar Kano. Ba titi ne ba shi da amfani ba, amma akwai dubban abubuwan da suka fi titi amfani wanda jama'a suka fi so kuma wanda ba su ake yi.
Ita takardar ma da take yawo tana nuna cewa ana buƙatar a fitar da naira biliyan 6 domin wato ci gaba da wannan aiki na gadar ɗan Agundi. Idan da za ku zauna da shi gwamna Abba Kabiru Yusuf, wace shawara za ka ba shi?
Idan da zan sami zama da shi gwamna, shawar da zan bashi shine lalle wannan kuɗi suna da yawan gaske. Wannan abu da aka yi na wannan aiki, lallai a mai da shi ƙauyukanmu, domin ƙauyukanmu su ma sun yi zaɓe, kuma 'yan ƙauyukanmu da birni duka ɗaya ne. Kuma a wannan lokaci da muke ciki, jihar Kano ta fi buƙatar mai da hankalinta da akalata ƙauyuka, domin ƙauyukanmu idan ka shigo cikin birnin jihar Kano za ka ga wuta, ka ga titi, kai kaza kai kaza, amma an ka koma ƙauye za ka ga lalacewar da ba kuma wannan gwamnatin bace ba kawai, tun da gwamnatocin baya dukan sun manta da ƙananan hukumomi. Ita kuma wannan gwamnati ce wadda ake ta mata fatan alkhairi, kuma wadda mutanen ƙauye su suka yi zaɓe, kuma wato daga sanda ka ci zaɓe ma baka buƙatar ma waye zaɓe ka ai ko waye bai zaɓe ka ba. Lallai ƙauyukan mu suna cikin halin mawuyacin hali ta kowane ɓangare, kuma su ya fi buƙata a ɗauki kuɗin cikin birni a mai da su ƙauye, ba a ɗauko kuɗin ƙauye a ƙara laftasa a cikin birni ba. Ba gada muke buƙata a jihar Kano ba yanzu haka, ilimi ake buƙata da ruwan sha da tituna da makarantu da sauran abubuwan more.
Barista Abba Hikima Fage, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Madalla.